Hagu. Wayannan mala'iku ne aka sa suna kare mutum min amrillah. Allah ya ce ku je ku kare shi, ba abin da zai same shi. Shi yasa yau China akwai mutum biliyan biliyan mutum 2, kuma ga su mushrikai, su ci su sha su yi komai lafiya lau fes. Ga America mutum wajen miliyan 400 ko 500, su ci su sha su yi fitsarinsu su yi iskancinsu lafiya lau. Chinese ma ga Rasha ga sunan ga wannan abu nan. Wa yake tsare su? Bi amrillah. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. In kaga wani abu ya same shi, sai littafin Allah ya ce to wannan zai mutu, wannan zai accident, wannan kansa za ta kama shi, wannan kaza, wannan kaza. Amma baka ba da Allah ya dan adam kuma sai kare shi da umarnin shi. To ina ko ga shaidanun da za su zo su shiga mutum dan dai kawai ku ci dukiyar mutane bil batil, ku tsoratar da mutane. Na ji da wannan garin an yi wani lokaci mace za ta zo, ana maskun, aljannu sun shige ni, sun kame ni, ta zo ta wani an ce har 35,000, 40, 50 wa a cire mata su. Ina mu'aqibat min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Sun mance da wayannan ayoyin. Su tsoratar da mata, yawanci kuma mata ne aljannun ke kama, kun sani. Irin namiji dattijo ba za ka taba ganin dattijo namiji da gemun shi wai ya zo yana wani aljani ya kama shi. Kun lura masu raunin zuciya ko masu ciwo na raunin ƙwaƙwalwa a zuwa dinga cutar da su, a zuwa dinga cutar da su. Ba mu gushe ba, yau akwai ciwo na ƙwaƙwalwa. Ma anzalallahu da'an aw illa wa anzalallahu shifa. Akwai ciwo duk yanda jikinka yake, yanda kashi ke da ciwo, yanda fata ke da ciwo, yanda nama ke da ciwo, ƙwaƙwalwa ma tana da nata ciwon. Mace ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace mata addu'a, tana farfadiya, kamar addu'a in warke. Sai ya ce ki hankuri ki shiga aljanna. Sai ta ce ta yadda ta yi hankuri ta shiga aljanna. Sai ta ce to amma dole kuma addu'a in ne in bar kwaranye al'aurata. Sai ce zan miki. Fi sabilillahi, inda aljani na cikin ta zai batta da shi ta yi hankuri da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wayansu surori guda biyu lam yunzalata qat, ba taɓa saukar da su ba a cikin Zabur ko Taura ko Suhuf, sai cikin Alkur'ani. Surori guda biyu, al-mu'awwidhatayn, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin da nas. Yace duk wanda ya karanta su sun ishe shi daga dukkan sharri, sun maka ganuwa, sun maka kankangawa daga dukkan wani sharri. Da aka zo maganar sharrin aljannu sai ya ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Yuwaswisu, yuwaswisu game da aljannu, yuwaswisu. Wani ya zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi waswasi na zuwa mai a zuciyar shi, muguwan maganar da ya ce ya gwammace shi din a ƙona shi ya zama garwashi da ya faɗe ta, don munin abin da yake gani a zuciyar shi. Wallahu alam menene. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara so uku, ya ce ya gode Allah, alhamdulillahi allazi ja'ala kaidahu ila alwaswasa. Ya gode Allah da ya sa kaidin shaidan iyakan shi yayi waswasa, waswasi. Domin da shaidan yana da ƙarfin ya fitar da magana daga bakin mutumin nan, da shaidan ya sa ya faɗi maganan nan don mutumin ya ƙona kanshi, ko ba haka ba? To ba zai iya ba. Shaidan bai iya sa mutum ya yi magana. Saboda haka ya gode iyakan shi ya maka waswasi. In kai waswasi kuma kana so ka bi, in kana so ka ƙi. To ina suka samu? Daga Masihiyya ne. Kun san da yawa lokacin da musulunci ya zo, mutanen Kirista sun shiga musulunci. To sun zo da tarassubat a ƙa'id masihiyya, sun shigo hawan sun zama malamai, sun zama komai, sun shigo muna da abun masihiyya cikin musulunci. Ikhtala'u, suka kawo kuma su yi ta'awilin hadisai yadda bai kamata a hadisi ba, ko Qur'ani su yi ta'awilin shi yadda bai kamata hadisi ba. Amma shi Qur'ani wadih, hujjatun bayda, ma kana li alaikum min sultan, banda wani ƙarfi akan ku shaytan zai ce. Amma su zo su bashi ƙarfi, su bashi danna mutum, su bashi abubuwa, su cuci jama'a. Saboda haka wanda suke samun waswasi, me maganin waswasi? Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun Fasta'iz billah. Me zaka ce in ka ji waswasi? Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ma'anan shi ina neman tsari da Allah daga shaitan la'ananne. To wanda ya ce na neman tsari da Allah, kuma Allah sami'ul basir, ko Allah bai ji? Sai ya baka. A'a, wai sai wani ƙato ya zo ya kama kanki ya cire miki abu, yana miki wani ruqya. Ina kuke nan? Wata yarinya na je makaranta ta rubuto takarda, wani shaidanin mutum wai kowa mareniya ce, kowa ya zo aure sai ya tafi, kowa ya zo aure sai ya tafi. Kun san mazan yanzu ba gaskiya gare su ba, ga kuma alfasha ta yi yawa. Kowa ya zo neman ta kwana biyu sai ya tafi in ya ga ta ƙi ba da kanta. Shikenan sai ta fara damuwa cewa sai ta gaya ma wani malami, sai ce aljannu ne ke koran miki maza, aljannu ke koran miki maza. Kuma ta WhatsApp ne ta samu irin masu yaɗa cewa muna maganin kaza kaza kaza, sai ta buga mishi, sai ce ta zo. Suka je suka haɗu a hotel. Wai hotel ne wurin cire aljani, ba masallaci ba. Yarinyar nan ta aina ta rubuto mu, ta ce mutumin nan sai da ya zina da ita wajen su uku. Da ya zina da ita, sai kuma daga baya duk da haka dai in wani ya zo sai ya tafi, har yanzu ba ta samu miji ba. Kuma ga zinar da ta yi, sannan take cewa ranta ya ɓaci har tana ji ko sallah ta Allah bai karɓa. To kun ji abin da suke yi kenan. Me maganin shaidan? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kada wata mace ta je wurin wani ruqya. Ga Qur'ani nan Allah ya ban muku, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ga qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Sun ishe ki daga dukkan wani sharri na mutum da na aljani. Allah shirya da mu.